Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka. A yau insha Allahu ta'ala mun zo muku da wata tsaraba ta maganin ƙarfe. Ga dukkanin mutumin da yake da buƙatar maganin ƙarfe, yana da kyau ya natsu domin ya haɗa waɗannan abubuwa da zai haɗa. Saboda da ya haɗa waɗannan abubuwa, insha Allahu ya samu maganin ƙarfe mai kyau. To ɗan uwa, abinda za ka samu idan za ka haɗa shi ainihi wannan maganin ƙarfe. Shi wannan maganin ƙarfe dai kambu ne ake yi da laya. Za ka je ka samu ƙyasuwa. To ban dai sani ba, mu dai anan muna ce mata ƙyasuwa. Ban san da wata Hausa ko ya ake kiranta ba, wataƙila kai garinku ba haka ake kiranta ba, amma ni da yanda na santa, yanda muke ambatanta nan, muna kiranta da ƙyasuwa. To idan ka samo ƙyasuwa wadda ta yi ƙunshi, wato wadda bata fidda kai ba, idan aka samo ta, ita ce ake tuƙawa a yi kambu da ita. Idan aka tuƙa ta aka yi kambu da ita, sai a samu ƙungurguma. Abin da muke ce ma ƙungurguma a nan, mafi yawanci an fi samun shi cikin damina. Wani ƙwaro ne wanda ka ɗan taɓa shi sai ya mutu. To idan aka same shi, shi kuma da shi ne ake ɗan naɗewa, ake naɗe shi. In aka taɓa shi ya mutu, sai a ɗan naɗe shi, sai a maida shi laya, sai a sa jikin kambun, sai ka ga a ɗinko maka su baki ɗaya, ka kai a ɗinko maka su baki ɗaya da wato ainihin shi wannan kambu da ka tuƙa da wannan ƙungurguma. Sai ka ci gaba da sawa da duk hannun da kake da buƙata. Wannan kambu maganin ƙarfe ne sosai da sosai, yana maganin ƙarfe sosai. Yana da kyau ka daure ka haɗa shi in dai kana da buƙata a kan maganin ƙarfe. A nan muka zo ƙarshen wannan magani, insha Allahu sai mun sake kasancewa da ku a wani lokaci. Kada a mance a yi liking, a yi sharing.